Jawabin wani malami kenan wanda yake wa daular Shi'a ta Iran, inda yake cewa in Allah ya yarda sai Amurka ta kawo ƙarshen daular Iran, in Allah ya yarda sai Shi'a ta zo ƙarshe. Ku saurara da kunnuwanku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato jama'a, ka yadda ko ka yadda, a yanzu ko a nan gaba, kana so ko baka so, sai daular Iran ta faɗi. Saboda dalilai kamar haka: babu inda Shi'a suka taɓa kafa daula ta yi ƙarko, ta yi tasiri, saboda irin mugunta irin tasu da zalunci irin nasu. Duk wanda ya san tarihi ya san cewa Shi'a sun taɓa yin dauloli a baya waɗanda ba su kai labari ba, kuma ƙarshe ba su zama ma al'ummar musulmi alkhairi ba. Don haka wannan daula ta Iran faufau ba ta taɓa zama alkhairi ga al'ummar musulmi ba. Don haka ya kamata jama'a su sani cewa wannan daular ta ma faɗi, a faɗi take, ƙarasa tunkuɗe ta za a yi, saboda dalilai kamar haka. Na daga cikin dabarun da Iran ke bi na tattara yaƙi, na tare yaƙi, na tattare yaƙi, akwai inda take zuwa ƙasashe ta dasa wasu sojoji, kamar inda dai America ita ma take yi, ta je. To amma ita sai take yin abin ta fuskar addini, tana haɗawa da tsarin kamar tana yin na addini. Kun ga a Lebanon tana da ƙungiyar Hezbollah da ke tare mata, a Syria tana da shugaban ƙasa guda, Bashar al-Assad, a Iraki tana da wakilci. To yanzu an wayi gari Hezbollah da ke cikin Lebanon an kayar da shugabanta da manya-manyan kwamandojinta. Syria, shugaban da ke mara musu baya, suke amfani da ƙasar shi wajen kakkaucewa takunkuman da ake kafa musu, shi ma daular ta faɗi. Hamas da suke zungurawa su tokono bala'i don kawar da kan abokan gaba, su ma an kai Hamas ƙarshe. Yanzu babu abin da ya rage ma Iran sai ta buga yaƙi gaba da gaba. To a cikin yaƙinta na gida kuma, na cikin gida, an yi riga an yi mata wani mummunan illa. Babban illar da aka yi mata ita ce wadda aka yi mata tun 2020, kisan Janar Qasim Sulaimani, wannan lafiyayyen ɗan ta'adda da ya shahara da yanka musulmi Ahlus Sunna a cikin Siriya. Wannan an riga an gama da babin shi, an kashe shi, wanda ba ƙaramin tasiri gare shi ba a tsaron Iran. An riga an sallame shi, an gama da matsalar shi. Mu dawo yaƙin kwana 12 da aka yi tsakanin Iran da Isra'ila, wanda yaƙi ne wanda sai da Isra'ila ta dubi manya-manyan intellectuals da masana harkar yaƙi da masana harkar tsaro na Iran gaba ɗaya, ta riga ta gama da su, ta yi ta fatattaka su. Don haka yanzu da yawan abubuwan da Iran ta dogara da su gurin yaƙi sun riga sun ɓaɓɓalle. Don haka yanzu ita kanta Amerika da Isra'ila ko suna yi mata wasan irin yadda ɓera ke wa mage, inda mage take wa ɓera ɗin nan ne kafin ta kashe shi, kaga tana ɗan daddafa kan shi, haka suke wa Iran. Sannan su kuma Iraniyawa da masu goyon bayan su duk inda suke a duniya, bana sun ga halacci wanda ita a tarihin Iran bata taɓa yi ba. Bana ƙasashen Larabawa sun hana sararin samaniya su, sun hana doron ƙasarsu a kai wa Iran hari, wanda ba a kashe Saddam Hussein ba sai da sa hannun Iran, sai da Iran ta taimaka. Ba a tunkuɗe daular Afghanistan ta 'yan Taliban ba sai da taimakon Iran. Duk wata musifa da za a iya jawo musulmai a cikin wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, sai ka tarar da hannun Iran a ciki, wanda kuma ko da Amerika ce za ta yi wannan abin, sai ka tarar da hannun Iran dumu-dumu a ciki. To yanzu kuma nata zagayen ne ya zo. Cin zalin da ta yi, ta yi ta gama, yanzu kuma nata zagayen ya zo. Don haka ka yadda, ko ta yi sulhu da Amerika yanzu ko ba ta yi sulhu ba, sai ta faɗi. Ko ba ta faɗi yanzu ba, sai ta faɗi nan gaba, don sun riga sun rakwakwaɓe ta, sun rarake ta. Sannan masu goyon bayan Iran a irin abubuwan da take a duniya, don su ba a ƙasar Iran ɗin suke zaune ba. Kada ku manta cewa Iran ba tana da 'yan Shi'a ne kaɗai a ciki ba, akwai waɗanda ba 'yan Shi'a ba ne, ba Farisawa ba ne a cikin 'yan Shi'a a cikin Iran.
Suna da haƙƙi a tattalin arzikin Iran, amma Iran tana ɗibar kuɗaɗe tana sponsoring Hezbollah, tana empowering Shi'a da a Pakistan da Afghanistan da Nigeria da waye, tana baza kuɗaɗen Iraniyawa cikin duniya don yaɗa Shi'a da kuma kafa ta'addanci. Ƙarshe kuma duka bila fa'ida. Ta yi shekaru tana gina Hezbollah, yanzu bila fa'ida an rushe Hezbollah, an karya ƙashin bayanta. Duk wata ƙungiyar ta'addanci da Iran ke ɗaukar nauyinta yanzu kuma an ɗauka a banza, an kashe kuɗin Iraniyawa a banza, sannan kuma ba a samu wata fa'ida ba, ba a samu wata natija ba. Ƙarshe kuma Iraniyawa an zo an karya tattalin arzikinsu, kuɗinsu ya lalace, dole su fita su yi zanga-zanga. Sun fito sun yi zanga-zanga, an kashe dubbannin mutane. Wannan zai nuna ma cewa Iran da kake gani ba ƙaramar azzalumar daula ba ce. Kowa za ta iya kashewa akan wannan mulkin na su wa'annan masu rawanin Shi'an nan, kowa za ta iya kashewa. Sannan abu na ƙarshe jama'a, duk an yi amfani da Iran da su Qasim Sulaimani, an shiga Siriya, an tarwatsa masu zanga-zanga da sunan cewa ISIS ne, ƙungiyar ta'addanci ce. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Yau gashi Harasus Sauri, rundunar juyin juya hali ta Iran, ita ma Amerika da Tarayyar Turai ta ayyana ta a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Yanzu kenan idan dai Amerika ce za ta ce kai ɗan ta'adda ne ko a kai ba ɗan ta'adda ba ne, yau me ya raba ISIS da Harasus Sauri? Me ya raba Abubakar Bagadadi da Khamenei? In dai Amerika ce ke da alhakin ta cewa na ɗan ta'adda ne, har a yi amfani da su Qasim Sulaimani a je a kashe Ahlus Sunna, to yau me ya raba su Abubakar Bagadadi da shi Khamenei? Me ya raba su? Don haka Iran ta ci kasuwarta kuma tashinta ya zo. Kana so ko ba ka so, a yau ko gobe sai daular Iran ta faɗi. Wassalamu alaikum.